Hi guys, what's up? I go by the name Young Eddie, aka Dread Boss, aka the coolest kid.
I go by the name Leah the Greatest, aka Queen of the Hip Hop.
A cikin shirin hip hop a yau za mu duba akan al'amuran yau da kullum na makaɗan hip hop, wato mawaƙan hip hop da mutane masu ruwa da tsaki a cikin harka na hip hop.
Mu muke kawo muku shirin hip hop a yau wadda kullum yake zuwa da magana. A yau ma mun zo muku da abubuwan da ya shafi hip hop music a arewacin Najeriya da ƙasashen waje.
Baƙonmu na yau shine Baban Z.
Baban Z babban mawaƙi ne a garin Kano, kuma an san shi sosai, yana ƙoƙari a harka ta waƙa, kuma yana da videos masu zafi.
To to to, kar mu cika ku da surutu, ku biyo mu cikin shirin hip hop a yau inda za ku ga yadda hirar tamu za ta kasance da Baban Z ASP. Baban Z, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu na hip hop a yau.
Godiya nake.
To Baban Z, muna so mu ji cikakken sunanka, kuma kai dan wani gari ne, kuma a wani unguwa kake da zama?
Sunana Abubakar Balalau, aka Baban ZSP, mai karo da roka, mai wanka akan transformer, maganganu na ke fasa ya ne, ka gane?
Kai, gaskiya ne, wanka akan transformer ba za ka mutu ba kuwa?
Kai, na mutuwa kawai plus ne suke yi.
Ka ce kawai punchlines ne kawai suke zuwa.
Kawai.
Gaskiya ne. So Baban Z, ka san aka ce hip hop kamar bishiya ce mai rassa da yawa, akwai R&B, Afro pop, reggae da sauransu. To kawai ne kake yi a ciki?
Eh, gaskiya kamar yadda ka faɗa, ita hip hop ta rabu kashi-kashi. To but amma a cikin hip hop ina R&B, but amma na fi ƙarfi gaskiya akan rap.
Shi kai rapper ne kenan.
Eh, rapper ne, but sometimes ina R&B.
Okay. Baban Z, a wace shekara ka fara wannan harka ta hip hop?
Gaskiya na fara waƙa ne 2013.
2013.
Yeah.
Ka fara waƙa. Gaskiya ne. Baban Z, na kasa chain, kai ma'abocin san chain ne kenan.
Ka gane, ai sa chain ba wani abu bane ba. Batun ka duba akwai hip hop, to akwai hip hop rapper. To ta za a gangance hip hop da hip hop rapper? Akwai da aka ce hip hop ko wanda za su dinga swag a unguwa. To amma ta za ka bambance kanka? Shi dan hip hop ko da yaushe sai yana nuna kanshi waye shi dan hip hop din, hip hop rapper kenan. Kana kallon kamar irin wanda suke Europe, kamar irin su Lil Wayne, su waye, ko interviews ne za ka kamar yadda kai inviting ina, ba za su zo ma haka ba, za su zo ma da abin da zai nuna kansu su su waye ɗin.
Zai tabbatar cewa su hip hop artist ne kenan. So Baban Z, waƙoƙinka sun kai kamar guda nawa da ka fara wannan harka ta hip hop?
Eh, gaskiya waƙoƙi na at least za su kai kuma guda 30 haka, iya audios.
Gaskiya ne. Banda ma videos kenan.
Eh, gaskiya banda videos. Dan at least ina da videos sun kai guda 10, sai kuma da wanda nake ƙoƙarin zan cika su guda uku.
Gaskiya ne.
Insha Allah kwanan nan.
Gaskiya ne. So Baban Z, a wannan waƙoƙin naka wacce ce best best a cikin wannan waƙoƙin naka da ka lissafa?
Ya cikin waƙoƙi na gaskiya akwai verse wanda na fi so, sai dai ka san shi artist baya zaɓa wa kanshi abin da ya fi so, sai dai abin da fans ɗin ka suka fi so. Dole ka so shi ko kana so ko ba ka so. Akwai waƙan da na fi so, Gimbiya, but amma I comprehend that fans ina sun fi son Ana Tare. Due to kan wannan na sacrifice, na sadaukar da wannan waƙan nan ga su ne. To shi yasa ne ma da dole nake son wannan waƙa Ana Tare.
Ana Tare ke dan ka bar makaho da sanda.
Saboda jonan ma ba, idan makaho ai ba zai taɓa tafiya shi kaɗai ba tare da shi ɗan jagora ba. Kaga taron ta kai tare har da ta kai matsayin mara jone kenan.
Gaskiya ne. Baban Z, zan so ka ɗan rera min waƙoƙin da naka wanda ka faɗa min yanzu. Na san kana da wata best of the best, zan so ka rera min ita.
Na today today with my guy you know, aha, muna smart baba dan muna tare, ana tare, ana jone, ana tare, ana jone. Na today muna tare, baba har tomorrow muna tare, nobody ya sa mu ware, akwai amana dole mu jone, ku ne ni kuma ni ne ku fans, I love you all of my fans. Eh eh, ba yana ƙara samu maganganun suna da yawa ne akan fans ne kawai da friends, ka gane?
Wow, nice one. Gaskiya na ji daɗin waƙan nan naka, Baban Z. So Baban Z, wani yanayi ne kake samun inspiration na rubuta waƙa?
Gaskiya ban da lokacin da nake samun rubuta waƙa, kusan ce ma ni ban rubuta, gaskiya ban da lokacin da zan ɗauki paper da biro na rubuta waƙa. Gani nake kamar zan ɓata kaina lokaci, sai dai the only thing abu ɗaya da nake yi, saboda ina rubutun littafi haka, novels na Turanci. So irin 12 na dare haka, bayan na gama, nakan ɗauki wayana, ina sa kawai beat ne, in samu Bluetooth ɗina, ina jin beat, ina saving ɗin abin da nake ɗan faɗa a mind ɗina, ka gane?
Kamar yanzu zan yi waƙa kaza, to na ji beat ɗin, zan ta yi chorus ne ya zo, to zan ta bibiya har verse ɗin shi ma ya zauna a ƙwaƙwalwa na. Maimakon in samu paper da biro ne rubutu kenan. Kaga zan haɗa kaina busy can, busy can, busy. To shi sa kawai nake saving a ƙwaƙwalwa na, amma gaskiya ni ban rubutu a waƙa wallahi.
Mostly ka fi yin freestyle kenan.
Gaskiya mostly na fi freestyle. Yawanci waƙoƙi na ma kawai ni in na ji beat kawai zan iya kashe Kashe shi kawai.
Kawai sai a kashe shi kawai.
To me amfanin sa don ubansa? Tunda bature ya shi, gwara mu ma kashe shi.
A'a.
Aljani ma ya kiɗa za a iya cin uwai, baranta ne bature.
Gaskiya ne. So Baban Zee, kai wani a waƙa wani salo kake yi? Ka san ko akwai ne wanda yake yi maybe faɗakarwa, kawai nishaɗantar da mutane, wasu kuma kowa daidai ne yanda yake. Kai wani irin salo kake yi?
Gaskiya wannan tambaya ce wadda dole na baka amsar ta. Ni gaskiya na fi ƙarfi akan love song, but amma kuma ina waƙa, ina freedom fighter wurin faɗakar da mutane idan abu na kalli future ɗin society ɗin jama'a, irin abin da yake faruwa a cikin humanity wanda yake taɓa jama'a. Kamar waƙar da na yi last time, Oga Wanted, na yi ta ne akan kidnapping. Yau kidnapping yayi yawa.
Irin abin da yake faruwa.
To na yi waƙa kanta da kuma matsalar da ƙasar nan take ciki. Na yi waƙa kan babu ba daɗi. Dan na mu cire musu bidiyo wannan waƙoƙin kenan.
Gaskiya ne. So, ka yi magana akan love song. Baban Zee, soyayya ta taɓa maka daɗi ne ko kuma dai baka ji daɗin ta ba?
Eh, soyayya ta faranta min rai, amma ƙarshe kuma sai ta baƙanta min rai, wadda har na hating ɗinta, na yi waƙa akan no love kenan. Don actually ma gaskiya fara yin waƙa ta soyayya ce ta fara bani ƙarfin gwiwa na fara waƙa akan soyayya.
Gaskiya ne. Soyayya kenan.
Soyayya kenan.
So ita soyayya ita budurwar ta kawai daren ka ta yi koya ne?
Ka san yanayi na rayuwa, ita ka san mace kamar me ake cewa allura ce a cikin ruwa. Yau kana rayuwa da ita tana ririta, to ƙarshe kai zaka koma ririta ta. Daga ƙarshe kuma ririta ta ɗin da kake sai ta ɗauke ka, kai baka da muhimmanci. Wasu matan haka suke, ban ce duka ba, ko mata masu kallo na, wasu haka suke. Idan ta ka damu da ita sai ta fara canza tunaninta. Ni kuma gaskiya ina da wani abu a raina, ba zan so idan ina ririta abu ba ɗaya, biyu, uku ya zama cewa zai ta bani wahala, nakan ajiye shi a gefe. Ka gane?
So akan mata kenan, shi yasa yanzu kana da budurwa kenan ko babu?
Ba zan ce ma ba da budurwa ba. Duk mutumin da aka ce yau za a gayyace shi station kaza, station kaza, gidan TV kaza, gidan rediyo, to za ka ganin ita dama ai waƙa ta mata ce. To za ka ganin mata akwai na chat, akwai na amma akwai number one wadda gaskiya ita da daɗi da babu daɗi dole zan tafi da ita.
Ita ce ana tare kenan.
Ha, ba ana tare ba, she know herself. Ka gane? Ita na san tana kallo na, ta san wa da wa nake nufi. Amma dukansu dai akwai su da yawa, amma number one ɗin ta san wace ce ita ɗin.
Ita ta san wace ce ita.
Eh, ta san wace ce ita.
Gaskiya ne. So Baban Zee, apart from wannan abubuwa biyu da kake yi, hip hop kuma kana rubutun novel, akwai wani abu da kake yi na part ɗin entertainment haka?
Eh, akwai abin da nake na part of entertainment. Ka san duk abin da kake yi kuma wanda shine wannan ɗinka, ambition ɗinka ko kuma in ce career ɗinka. Gaskiya ina yin rubutun novel ne akan music. To saboda rubutun da nake akan music shi yasa ma rubutun novel ɗin ma ya ƙwace ma da music ɗin gaba ɗayansa.
Gaskiya ne. So Baban Zee, akwai wani music concert da ka je da ya burge ka sosai?
Eh, gaskiya akwai music concert ɗin da na je burge ni wanda I never forgot. Well, a Kaduna ana wani seminar, ba ma ne a cikin artist ɗin da za su yi performance. To sai aka tas aka da irin ba audios haka su ɗan tashi performance. To a times ɗin da na tashi ni na tafi da videos ina duk yawanci upcoming artist ne mu a wurin. To ba wanda ya je da videos daga wannan ya hau kan stage ya zage-zage wancan waye. To ni kuma sai na tafi da wata waƙa ta Babu Ba Daɗi wanda na yi ta akan ƙasan nan, akan yadda mutane suke shan wahala da makamancin waye. To ina performance sun sa kuma videos ɗin a Magic ana kallo. To sai abin nan sai ba su wannan wanda suke organizing ɗin abin ya burge suka ga to ai ba ma wanda ya cancanta da award ɗin nan sama da ni. Kuma a times ɗin gaskiya na ga fans a lot wanda ni ne wannan shine show ɗina na kusan na biyu a duniya kenan.
Gaskiya ne.
I appreciate this kuma na ji daɗi gaskiya a wannan lokacin.
Gaskiya ne. Ka samu fans sosai. Ka ƙara samun fans kenan sosai a wajen.
Na ƙara samun fans sosai. Duk da gaskiya ba gari na ba ne ba, wasu suke cewa ka zo har garin mu ka ci mu da yaƙi. Wasu ma kenan wanda suke ta gurin kenan suke cewa ka zo har garin mu ka ci mu da yaƙi.
Gaskiya ne. So Baban Zee, abinci fa, apart from abinci me ka fi sha'awa?
Eh, gaskiya a part of abinci ba abin da na fi so illa taliya haka da wake.
Taliya da wake.
Taliya da wake amma fa da manja.
Ba yaji. Kawai a samun magi in basar.
Kawai ka basar kenan.
Ta karo da kifi kawai, ka gane ai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, Baban Zee. So Baban Zee, wani irin kala ka fi so a kalan kaman kaya haka?
Eh, gaskiya kaloli suna da yawa. Duk kayan da ka sa za ka kamar za su ma kyau. Kamar ni gaskiya na fi son sa white color. Wani zubin kuma ina sa ash color.
To Baban Zee, a kamar abin hawa fa? Ka san ko artist dole akwai wani abu da kuke so, mota wanda kaga ka fi sha'awa haka. Duk kun san ko artist ɗin da dole sai da package ake cewa ko?
Eh, haka ne, ka san shi ɗan adam da buri. Yau za ka so waccan mota, gobe kana ga wani ta gifta ce, "I like this car." Gobe ka ce, to ni gaskiya a mota ba da kalar da wadda ta, saboda duk wadda na gani yau to zan kan iya ganin ta gobe ta fita. To shi sa gaba ɗaya ni ban da wani burin mota, ka gane ai. Mota kawai in Allah ya kawo, kawai ya kawo, kowace ce ma ni I like it. But amma ban da wai standard ga kalar motar da na fi so, saboda kullum ƙara yin sa ake.
Gaskiya ne. To Baban Zee, wani irin nasarori ka samu a wannan harka na hip hop?
Eh, gaskiya nasarori, alhamdulillah, mun samu nasarori da dama wanda babu abin da zamu ce wa Allah sai godiya. Saboda ka san ba za ka taɓa samun nasara a rayuwa ba sai kana samun supporting na wajen iyaye. Ka fita ka ce ka tafi gurin music kaza, show ne ko location, iyaye sun ma addu'a. To ka ga in ka je dole ka samu nasara.
Ba ka da matsala kenan a wajen iyayen?
A gaskiya ba da matsala da iyayena, saboda haka ma ko da yanzu mic aka bani ina saman kan waya a ce in ta freestyle har in duro, na san na duro ba zan samu matsala saboda ba bakin iyaye.
Gaskiya ne. Wani irin ƙalubale ka fuskanta a wannan harka ta ta hip hop? Ka san dole akwai challenges da mutum zai fuskanta in aka ce yana wani abu daban wanda kama ana ganin sabon shiga ne ko wani abu. Ka je show an maka ihu ko kuma ba a ji daɗin entertainment da kai ba.
Eh, gaskiya ƙalubale an sha shi da dama, wanda da na yi kuka da kaina, har da kaina nake cewa ma na daina music. Saboda sai ka san da mu za ka fara abu, babu wanda za su fara challenging ɗinka irin mutanen unguwa. Za su fara kallo kai ka zama ɗan iska, saboda mu ka san mawaƙa sometimes farin jinin mu ya fi yawa, sometimes kuma baƙin jinin, farin jinin mu ne ke danna baƙin jinin mu. To na sha ƙalubale da dama sanda na fara waƙa, har ta kai ta kawo waƙa ta ta farko da ita ake tsokana na da na wuce kaza. To saboda wannan abin, idan na ga kawai gayu sun taru, na san confirm tsokana ta za su. Hanya ce kawai zan je can gurin simple, amma sai na zagaye wanda zan fi kamar minti 30 ina tafiya a ƙafa.
Kawai da ne saboda
kawai dan ɗauke masa hanya dai kar su tsokane ni. Saboda na san suka tsokane ni, yana da raunin zuciya.
To Baban Zee, wani irin shawarwari zaka ba wa upcoming artists wanda suke tasowa yanzu?
Gaskiya babu abin da zan ba shawara akan upcoming artist illa a ci gaba da hustle. Saboda hustle in kana yin shi, one day must pay you. Idan ka ce ka fara hustle ka tsaya, to fa gaskiya akwai zabuwa a lamarin.
Akwai matsala.
Ita hustle da kake ganin shi kana yi, kana yi, tun kana yi ana jin ka, tun kana yi an fara ganin ka, to tun kana yi kana fara sa da kanka ana kana yi, wani zai kira ka zai ce zai ɗauki nauyin ka. To bata ma an baka hustle, ta za a samu wannan matsala? Ka kamar ni zan je zan sha da gona, in sha gumi, ka gane, in basar. Na basar sai in zo ɗan zuba a music ɗina. To shi yasa za ka ga mutane suna yi, wasu ta ce ya ba latest, ba latest, ka gane ai.
Kuma suna respecting ɗinka saboda
A dole su respecting, saboda ka je ka sha kwadago, ka zo ka buga wanka, ka gane ai, ka basar, sai dai a kalle ka, wane ya sa agogo mai tsada, takalmi mai tsada, waye mai tsada. To in ba hustle ɗin nan kana music, ta ma za ka dinga cewa kama nuna kanka kai waye kai? Saboda su fans ɗinka ko da yaushe suna so su dinga ganin abu a jikinka, su dinga kwafi. Kaya ne, takalmi ne, wane ne, saboda kai an san kariyar da kake, kai fa mai kuɗi ne. To ta yaya za ka rufa kanka asiri baka je ka tashi ka nema ba? Kullum an dinga ganin ka da riga ɗaya, takalmi ɗaya, za su san cewa wannan kai artist ne.
Gaskiya ne.
Ka gani, wani ma in baka je ka tashi ka nema ba, akwai zabuwa. Shi wanda baya waƙa ya fi ka shiga, ya ce wai shi mawaƙi, kalle kullum da kala ɗaya, takalmi kala kaza, ya ma ce wacce riga, ka shiga uku wallahi. Amma yau ka ganka, gobe jibi kaza, su kan za su dinga salute, suna respecting, kuma za su dinga copy style a jikinka, ɗinki ne sun gani, takalmi ne, waye, bara in sa kaina na ga takalmi a jikin wani, bara in je in nemo irin shi. Ya ta wahala bai samu ba.
Gaskiya ne.
Haka abin yake.
To Baban Zee, wani abu ka taho mana da shi a cikin wannan shiri namu na hip hop a yau, kamar guzuri ba?
Eh, gaskiya babu waƙan da na zo muku da shi illa wani waƙa na Ghost Rider.
Ghost Rider.
Ghost Rider.
Gaskiya ne. Ghost Rider kawai sunan waƙan kenan.
Sunan shi Ghost Rider.
Gaskiya ne. So masu kallon mu, bara mu je mu kalli bidiyon waƙar Baban Zee, Ghost Rider. Sai mun sake saduwa a cikin wannan shirin. Baban Zee, mun gode da wannan ziyara da kama cikin shirin hip hop a yau. Sai mun sake saduwa a cikin wannan shirin.
Godiya nake da Hip Hop a Yau suka inviting ɗina, suka yi program da
Yawa, yawa, yawa! Ba sauƙi yayi. It's your boy Larabi, aka Malam Mai Bulala. Ku ci gaba da kallon shirin Hip Hop a Yau. Kuma shi nake kallo, ko ba gane ba ne? A ci gaba.
To jama'a, a yanzu ne muka kawo ƙarshen hirar tamu da Baban ZASP a madadin abokiyar aiki ta
Queen Leah the Greatest.
Ni Young Eddie da na gabatar nake ce muku sai mun sake saduwa a cikin wani satin a cikin shirin Hip Hop a Yau. Muna ciki ciki suna ta waje, muna ciki suna cire rigunansu, muna waje suna jire kekunansu, abin mamaki ma suna ta cire hulunansu. Waƙoƙina ne ya sa ma yake tafasa, ba zafi bane, ina kawo ta sama da ƙasa. Damn, I got my punchlines like a dream. Got a bit on the club, shit nigga. Damn, ooh.